A ranar Laraba ne dai ƙasar Nijar ta ƙanshi baƙuncin wasu ƙwararrun sojoji daga ƙasar Rasha waɗanda suka sauka a babban birnin Yamai da nufin fara horas da sojojin ƙasar yadda ake yaƙi da kuma yacce ake kakkaɓo jirage marasa matuƙai a sama. Hakan na nufin cewa duk wani jirgi ko wani kayan yaƙi da zai wuce ta sararin samaniyar Nijar. A yanzu haka dai ƙasar Rasha ta ba ma Nijar na'urorin da za ta iya ganin su nan take kuma za ta iya kakkaɓo su daga sararin samaniya. Hakan dai na zuwa ne bayan da ƙasar ta Nijar ɗin ta umarci sojojin ƙasar Amurka da Faransa su fice daga ƙasar bayan da sojoji suka yi juyin mulki a shekarar da ta gabata. Sojojin dai sun isa Nijar ne tare da wasu na'urori da za su yi amfani da su wajen kafa garkuwar kariya daga hare-hare ta sama wadda ke iya hana duk wani abu da ba a yarda da shi ba ratsawa ta sararin samaniyar ƙasar Nijar. Sannan kuma za su kuma bai wa sojojin ƙasar Nijar ɗin horo ta yadda za su iya amfani da waɗannan na'urori wajen kakkaɓo duk wani abu da ba a yarda da shi ba muddin ya ratsa ta sararin samaniyar Nijar. Ƙasar Nijar dai ta soke daɗaɗɗiyar alaƙar diflomasiyya da tsaro da ƙasar Faransa, kuma kamar Mali da Burkina Faso tana kusanta kanta ga Rasha domin samun tallafi wajen yaƙar masu iƙirarin jihadi. Sai dai zuwan sojojin Rasha a Nijar ya nuna yadda Moscow ke ci gaba da ƙarfafa tasirinta a yankin Sahel na yammacin Afirka. To shin me masana ke kallon wannan mataki? Masani kan harkar tsaro a yankin Sahel Abdulrahman Alkasim ya ce wannan ba shi ne karon farko ba da sojojin Rasha ke zuwa Nijar, sai dai sun zo ne a daidai lokacin da Nijar ɗin ke cece-kuce tsakaninta da sauran ƙasashen yamma. Su ƙasashen yamma suna so su samu gindin zama, ita ma Rasha abin da take nema kenan. Da zuwan sojojin Rasha sun bayyana cewa sun zo da kayan aiki da dakaru don horas da sojojin Nijar, inji Alkasim, inda ya ce a baya suna zuwa horaswa amma ba a bayyanawa sai a wannan lokacin. Masanin ya ƙara da cewa sojojin sun bayyana cewa su sojin ƙasar Rasha ne ba na Wagner ba, wanda yanzu babu ita wannan ƙungiyar. Abin da suka zo da shi ana iya cewa zai taimaka ganin irin takun saƙa da ke tsakanin Nijar da kuma wasu ƙasashen yamma, kuma hakan zai taimaka a game da barazanar kai mata hari da kuma na 'yan ta'adda, in ji shi, inda ya ce ko da akwai wannan barazanar amma alamu an kusa shawo kanta ko kuma a ce kaɗan ta rage. Yaya alaƙar Nijar da tsoffin gidanta za ta kasance? Masani Abdulrahman Alkasim ya ce za a iya cewa alaƙar Nijar da Faransa tuni ta zama tarihi bayan janye wakilcin jakadunsu, kuma babu wani wakilci a tsakaninsu a yanzu haka. Sai dai yanzu abin da za a jira a gani shine ita ma Amurka sojojin mulkin Nijar ɗin sun ƙayyade musu lokacin ficewa daga ƙasar saboda wadda ake da ita ba ta girmama ƙa'idar ƙasa da ƙasa ba. Zuwan sojojin Rasha yanzu ya ƙara nuna cewa zamansu ba zai yiwu ba, in ji Alkasim. Masanin ya kuma ce kawo na'urorin hangen nesa da aka kawo Nijar ɗin na nuna cewa babu shirin kawo mata hari da ba za ta gani ba a yanzu. Nijar dai ta soke yarjejeniyar soji da Amurka a watan da ya gabata, kuma hakan na zuwa ne 'yan watanni bayan da hukumomin sojin ƙasar suka yanke irin wannan alaƙa da Faransa, inda har ma aka kori dakarun tsohuwar uwargijiyar tata ta mulkin mallaka da ke yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel daga ƙasar. Sai dai bayanai sun ce har yanzu rundunar sojin Amurka na ci gaba da tattaunawa da gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin domin ta amince sojojinta da kuma ma'aikatanta na farar hula su riƙa shiga ƙasar. Masana dai na nuna mamaki dangane da yadda sojojin jamhuriyar ta Nijar suka sassauya al'amuran, kasancewa a farkon juyin mulkin ƙasashen Amurka da Togo ne masu shiga tsakani. Masani Abdulrahman Alkasim ya ce wannan ba karon farko ba ne da sojojin Rasha ko na wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya Ke zuwa Nijar domin horaswa da sojojin ƙasar. Ya ce akwai jiragen yaƙi samfurin 21 da kuma mai saukar ungulu M18 da kuma N20 waɗanda Rasha ta ƙera, inda sojojin ƙasar da na Ukraine suka zo suka horar da sojojin Nijar kuma suke amfani da su. Hakan ya faru ne a shekarar 2007 lokacin mulkin Shugaba Tandja Mamadou, amma na yanzu ya zo ne lokacin da Nijar ke cece-kuce da ƙasashen yamma, kuma a lokacin ne na yaƙin Ukraine wadda Rasha ke kai hari da kuma na Gaza, in ji shi. Me 'yan Nijar ke cewa akan wannan abu da yake ta faruwa? Masanin ya ce akwai 'yan Nijar da ke goyon baya da kuma waɗanda ba sa maraba da zuwan sojojin na ƙasar Rasha. Dama a Nijar akwai sojojin ƙasashen da dama waɗanda ƙasar ke alaƙa da su da ke zuwa suna horar da sojoji ko kuma waɗanda take sayen makamai a wurinsu, in ji shi. Ya ce akasin al'ummar Nijar na son ganin sabon tsari na alaƙa da wasu ƙasashen wanda suke ganin shi zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da ƙasar ke fama da shi. Matsalar tsaro dai na ƙaruwa a ƙasar tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli wanda ya hamɓarar da gwamnatin Shugaba Mohamed Bazoum. Sai dai sojojin sun ce dalilai na rashin tsaro ne suka sa su yin juyin mulki. Rahotanni na nuna cewa masu tayar da ƙayar baya na ci gaba da kai hare-hare a wasu sassa daban-daban na ƙasar, musamman ma a yankin Tillaberi.